Maganar Yunusa Yellow da malam ya kawo magana ce mai matuƙar hatsari da kuma muhimmanci da musanta. Yaro ne wanda suka san tarihi, ya zauna a can Bayelsa. To kun san yadda mutanen mu suke. To da yarinya ta ga mu'amalarsa da kyau da kaza da kaza, tana son shi. Wannan tarihin duk ya riga ya daɗe. A taƙaice dai shi ba ɗauko ta ba, amma har ta musulunta, har aka je wajen sarkin Kano. A ƙa'ida shi sarkin Kano Muhammad Sunusi, ba wancan wanda ya rasu ba. Wannan me ya kamata yi? Sai ya riƙe ya ce ƴar shi ce. Ko ba haka ba? Ya ɗauki ɗan wani abu ya ba wa kiristocin tafi, shi kenan an wuce gurin. Haka wancan sarkin ya taɓa yi da wani da ya zauna a kudu, wata ta biyo shi ta musulunta, ya ce ƴar shi ce, shi kenan. Amma bawan Allah nan da aka zo aka sai ƙungiyar kanta taso mutane, sai aka zo aka ce ai ya sato ta, ya kidnapping ɗinta, ya maida ta musulunci. Sai abu ya haura, yayi yawa, yayi yawa, sai aka ce, sai shi ya ce a ɗauke shi a je a yi hukunci a can inda. To daga nan aka samu matsala. Kuma a yanzu yadda yake ba mukami a hannunsa, kamata ya zo ya sa baki, za a iya fitar da shi. Da kan mu huɗu, da baban Yunusan da yayansa da wani a cikin wata ƙungiya da muke, mu huɗu muka taka muka je can Bayelsa. Kwanan mu 4 a can. Mun je har prison, mun je state CID na can Bayelsa, mun tattauna da wani bawan Allah ɗan Katsina ne wanda yake shine ma babba a gurin. Ya ba mu bayanai masu kyau, masu muhimmanci. Kabiru ga yadda ya zo ya ta hauragi yadda aka yi aka damfare shi, aka lauyoyi suka ci kuɗinsa, suka ce kafin ma ya koma gida Yunusa zai koma gida. Duk ƙarya ne, kuma muna garin. Yanzu yaron abin da ake mun yi ƙoƙari a je a samu a appeal, a san abin da za a yi, mun yi wannan process ɗin, amma inda ya ba mu matsala wajen ƙin sa hannu da ya a takarda, yau suka biyo kuma suka ce sai suka siyasantar da abin. Tun da aka siyasantar da abin, mu ba wanda yake ba mu sai Allah, a wajensa muke nema. Tun da muka fara, ba wani ɗan siyasa da muka je muka durƙusa muka ce ba mu kuɗi za mu taimaka yanzu, a aljihun muke. Muna duk wata muna haɗa kuɗi a sai masa kaza, a sai masa kaza, a bayar, a je a kai, a tura a kai masa, da muke da wakilai wanda suke can. Ɗazun nan ya kira ni, ya ji ni shiru kwana biyu saboda ina fushi da akan abin da ya na kin samun hannu a takarda. Ya ban haƙuri, na ce ba komai, ya wuce. Amma dai still dai muna bin case ɗin, yan saura zama ɗaya. Abin da yake buƙata a wajen mu shine addu'a. Allah ya kuɓutar da shi, saboda ƙungiyar kan yanzu rigima ce tsakanin musulmai da kafirai. Akan case ɗinsa nake muku magana, akan case ɗinsa rigima ce ba ƙarama ba. Sun yi kutun kutun sun tsaya akan case ɗin, suna kashe kuɗi saboda da sun manta da abin. Amma diranmu Bayelsa suka ga za a yi zama a kotu, ita kuma mai shari'a an kira ta Abuja akan wannan case ɗin zaɓen gwamna lokacin da aka yi. Sai gasuwa zama na gaba sati 2 sai gashi sun zo, saboda sun ji labarin cewa wakilansa sun zo, kuma sai suka zo, wakilan kan suka zo. Da haka muna buƙatar addu'a. Idan mutum ya shiga cikin irin wannan yanayin, ka ji kamar ɗan uwanka ne na jini, domin ƴan uwantaka ta musulunci ta fi ƴan uwantaka ma ta jini ma. Ina fata an fahimta. Innamal mu'minuna ikhwa. Yana cikin tashin hankali, amma dai yanzu alhamdulillah da sauƙi, an sauƙaƙa musu, har yana iya riƙe waya ya kira, tun da yanzu ya kira ni ma ya ce an ba su dama. Amma Allah da muna sa tsammanin insha Allah ko da za a yi hukunci a zama na ƙarshe, saura zama ɗaya, a samu hukunci mai sauƙi sauƙi, sai a taya shi da addu'a. Allah ya samu dace, mu kuma Allah ya kare mu.
Afwan, abin da zan ƙara da shi game da maganan malam, manufar da ya sa suka matsa kan wannan hukunci game da Yunusa Yellow, na faɗa a baya, zan kuma ƙara maimaitawa. Ba komai ba ne face hazzara musulmai da tsoratar da su game da in wani ya zo ya ce zai musulunta a hannunka, ka ji tsoro wajen ba shi mafaka da kuma taimaka masa. Saboda ka san galibi ana samu musamman mata da za su zo su ce za su musulunta a hannunmu ko hannun wasu 'yan uwa. To irin wannan, domin abin ya faru da ya sa abin da ya sa na faɗa haka, saboda kwatankwacin haka ya faru da mu ɗin da muka ɗauki mataki. Amma abin da ya ban mamaki, wasu limamai sun shiga cikin tsoro dangane da haka. Domin wata yarinya da ta zo ta musulunta, aka kawo ta gidana, makamancin haka da sauransu, na kira wasu limamai a Abujan nan, na ce ko akwai wani taimako da za su iya yi. Kun san wani abin mamaki, ni kaina ma sai da suka gargaɗe ni, suka bani misali da matsalar Yunusa Yellow. Ina gaya muku wannan magana kan cewa malam kai maka ba hankali, ka ga dai abin da ya faru da Yunusa Yellow, wa ya mutu wa ya tashi. Na ce to yanzu sai a bata ta koma cikin musulunci, kuma Allah ya ce idza ja'akumul mu'mina muhajiratin famtahinuhunna wala ahad, zuwa dai ƙarshe ce wala tarji'uhunna ila al-kuffar. To daga nan na tsaya na rasa yadda zan yi, Na ta bibiyan hanyoyi da sauransu, sai na samu wata ƙungiya mai ƙarfi wanda ake ce mata ai menene MPD, tana nan Abuja. Akwai wani wanda yake kusan jagoranta shi, ana ce mishi Captain Suleiman, tsohon janar ne. Da na mishi waya, wata ɗaliba ta na mata magana, ta ce ta haɗa ni da shi, ta bani namba, sai ce mu maza maza mu kawo ta gidansu. Ya ce shi duk wani ƙalubale ya shirya ɗauka. Ya je ta a gidan shi, ya ma ce in tana buƙata ma za ta kama, zai kama mata haya a wani guri ta zauna, amma za ta zauna a gidan shi. Ya ce ire-iren su sun kai guda 20 a gidansa. Ya ce kuma ba abin da ya faru. To duka abubuwa makamantan wannan, manufansu shine su tsorata masa, sa mana tsoro a cikin ranmu kan cewa ai gashi. Dan a wannan lokacin uban yarinyan cewa zai kashe ta, da uban yarinyan da uwar yarinyan duk suka haɗu kan cewa za su kashe ta, suna neman ina take. To kaga irin waɗannan abubuwan sun yi ne ba dan wata manufa ba, zan sai wai dan a tauna tsakuwa, wai dan aya ta ji tsoro. To sai mu gaya musu mu ne tsakuwar, ba kuma ayan ba. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya kuɓutar da wannan bawan Allah, ya tseratar da shi, ya amintar da shi. Ya ire-iren su da suke faɗin Najeriya ko ina, Allah ta'ala ya tsare mana su. Da haka muna ƙara buɗe ƙofa kar wanda ya ji tsoro dangane da wannan lamari. Domin wallahi Allah da kansa ya ce alaysallahu bikafin abda wa yukhawifunaka billazina min duni. Da haka ba Allah ba ne ke kare bawansa, suna tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Da haka mu da muke kan addinin gaskiya, nawa ne wanda suka shiga addinin nasu suka riƙe su ƙarfi da yaji, suka ce dole sai sun yi addinin? Mun ce dole sai sun fito? Ba mu ce dole sai sun fito ba. Kamar yadda Najeriya ta ba da dama kowa ya zai addinin da ya ga dama idan har ya mallaki hankalin kansa. Wannan shine. Allah ta'ala ya mai tawfiki masan kuma da akwai wani abu da haka lokaci yayi.
A maganar da ka kawo, wannan abin ma ya faru ne.
Na'am.
Wannan kuma ƙungiya, wani ne Dr. Abdulrahim Green, wanda ya musulunta. Saboda haka yana da kyau mu ma a cikin mu a samu wanda za su nuna karantar comparative. Ana zuwa ana yaɗa wannan da'awa. Wani abu ma zai samu wasu a kan sa. Domin abubuwan dan Allah ba wai ina so in ja mutane ba ne. Amma akwai za a iya saboda kawai maganar
In maganan ka ba zai wuce minti 3 ba, bismillah.
Wato abin da nake bayani a nan, mukan tashi mu yi wa'azi na comparative Bible kenan. Ire-iren wannan, wani yaro ya taɓa zuwa, yana nan Gwagwarafi, ya zo ya same ni, na musulantar da shi. Bayan wannan sai da pastor ɗin ya zo gabana akan cewa in ba mun ba shi kuɗi ba, nan da nan za a kai shi prison. Haka a nan masallacin Area A na Nyanya Market. Amma haka Allah da taimakon Allah, Allah ya sa aka samu aka rufe wannan abun. Muka ba, ni da kaina ma, ga pastor ɗin a moto, muka cire kuɗi muka ba shi. To abin da nake so in ja hankalin mutanen ma'ana, akwai 'yan uwanmu wanda suke zuwa aiki, kuma wasunsu a nan sun fi ni ma jin turanci. To amma sai dai kuma ilimin comparative ɗin babu shi. Wanda yake in aka kawo wannan ana nuna mutane, sai wani he doesn't care, ya za a ce kai musulmi kana karanta Bible? Wanda yake bai kamata ba. Ai kamar yadda malamai suke faɗa, mu ya fi cancanta mu gaya musu wane ne Annabi Isa. Amma su yau mu duba a wajen aikinka za su zo su ce maka, ba why can't you accept Jesus Christ as your Lord and personal savior? Ko ba haka suke faɗa mana ba? To kai kuma why can't you tell them, why can't you accept Prophet Muhammad as the last prophet? Ka gama magana da su kenan. To yana da kyau don Allah a tashi a nemi wannan ilimi saboda a yaɗa shi, saboda za a samu zaman lafiya. Duk wani fasto da ya taso, in kai san ka san wani abu cikin addinin shi, insha Allahu ba zai nemi ya ci zai mai da kai kafiri ba. Na fata da wannan bayani muka yi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allah, Allah saka alkhairi, ana maka kawo ƙarshe. Na'am.
Wannan bayani da na samar da wannan makaranta. Already wannan makaranta kusan mun ɗauko wannan aikin ne wannan makaranta. Hatta syllabus ɗin ta har mun riga mun yi. Da tsare-tsare a ce ban sai muka gabatar su malam Sa'idu, su malam Alfa duka sun sani. Akwai kuma su malaman da za su zo su rinƙa abin nan. Amma har yanzu magana tana nan.
Amma ba ta fara.
Amma tun da wannan magana ta zo,
Ya kamata
Ya kamata a motsa.
Mota ta tada ta gaba ɗaya.
Komai haɗa syllabus, komai an tsara, akwai certificate, akwai diploma, akwai kaza, akwai kaza, har da larabci a ciki, da komai da komai. Tana nan insha Allah.
Gaskiya.
Da suna da komai. Yanzu dai kawai za a ƙara.
Insha Allah.
Allah ya dafa.
Amin. To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya kira sallah.